Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan dandali mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirin ku Musa Muhammad Abban Muhaddasa. To idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan channel namu mai albarka, ka danna subscribing sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin darussa idan an ɗora da izinin Allah. To ga wannan sirri insha Allah, wannan sirri ne na firaku kamar yadda ake kallon shi a wannan bidiyo. Idan mace da miji suna wata alaƙa wacce ta haramta, wadda addinin Musulunci ya haramta shi, kuma ana son a raba su, ko ma dai raba tsakanin waye da waye, in dai ana son a raba tsakanin mutum biyu ko da fiye da haka, to ana rubuta wannan sirrin ƙafa ɗaya a jikin baƙar takarda. Idan aka rubuta, to inda ake gani tsakiyan hatimi ɗin akwai inda aka sa rajulun, sai ka sa sunan namijin in mace da miji ne kenan. Mar'atun kuma sai a sa sunan macen, amma za a sa sunan namijin ya kalli ƙasa, na macen kuma ya kalli sama kamar yadda aka yi rubutu. Haka zalika cikin wannan minjaye na jahannama ɗin nan, to shi ma ana sawa. Gashi nan dai na sa kamar yadda ake kallo insha Allahu rabbi. Idan aka rubuta kafa ɗaya aka sanya sunayensu, to sai a samu barkono da kekke ko kuma wanda ba a daka ba, sai a ɗan doke shi ya ɗan ramarmashe hakan nan, sai a sa a tsakiyar layan. Sannan sai a kawo kashin baƙar kaza sai a sa a ciki, sai a naɗe a yi laya. Idan aka yi laya, to sai a bunne a inda hanya ta kasu kashi huɗu, ɗaya ta yi gabar, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. To idan aka binne, insha Allahu rabbi, kwana 3 zuwa kwana 7 da izinin Allah za su rabu insha Allahu rabbi. Wannan sirri ne na raba tsakanin wani da wani mai muhimmanci, sahihi, mujarrabi ne wannan sirrin. Sai dai abun da ake buƙata shine mutum ya yi ya ji tsoron Allah, kada ya yi shi ba tare da wani kwakwaran dalili wadda shari'ar Musulunci ta yarje ba insha Allah. Izinin aikata wannan sirrin shine mutum ya yi liking sannan ya yi comment da salatin manzon Allah. In mutum ya yi liking ya yi comment da salatin manzon Allah, to an masa izini ya aikata wannan sirrin. Wanda bai yi liking da comment ba kuma, to lallai ba a masa izini ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.